Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. A yau za mu tattauna akan yadda za ka inganta YouTube channel ɗinka, yadda a cikin ƙanƙanin lokaci da views kaɗan, ma'ana views ɗinka za ka gan su ba yawa, amma kuma nan da nan hours ɗinka sun cika, kuma a YouTube sun verify ɗin channel ɗinka, kuma a kalla, kuma YouTube ɗinka za ta yi ƙarfi, kuma za ka kana samun kuɗi da views kaɗan kuma amma kana samun kuɗi da yawa. Wani lokaci za ka ga mutum yana ta ɗora videos, yana ta ɗora videos, yana ta ɗora videos a YouTube channel ɗinsa, but amma har yanzu duk da wannan yawan videos ɗin da yake ɗorawa, amma hakan bai sa an monetizing ɗin YouTube channel ɗinsa ba. Ko kuma a misali an monetizing YouTube channel ɗinka, amma kuma ba ka samun kuɗi. Za ga gashi nan an monetizing, but amma wata in yi ma bai fi ka sami $5 ba. Ka duba dai girman wata, kwana 1, 2, 3, 4, 5 har zuwa 30, amma kuma $5 ka iya samu ko kuma $10. Sai ga kafin ka samu $100 ka iya fitar da shi ma sai ka samu kaman wata 10 ko wata 5, kusan shekara ɗaya. Kaga wannan ya zama abin kunya za mu ce ko menene. To amma menene yake faruwa? Menene matsalar? Kuma ya zaka ka gyara? A wannan shiri ku biyo mutum daga farko har ƙarshe, domin shirin zai taimaka maka yadda a cikin views kaɗan za ka samu a monetizing maka YouTube channel ɗinka, ko kuma idan kana da channel ɗin ma da views kaɗan za ka sami kuɗi mai inganci. Yau za mu tattauna akan abubuwa guda biyar da za ka bi ka samu wannan nasara. Kada ku manta, wannan bidiyo yana zuwa muku ne daga tashar ku mai albarka, wato Widen TV. Kada ku manta ku danna mana like yanzu kafin ku fara kallon wannan bidiyon, kuma kada ku manta ku mana share ɗin wannan bidiyon. Da haka ku daure ku kalli wannan bidiyon tun daga farkon sa har ƙarshen sa. Na ɗaya abin da za mu tattauna shine akwai wani abu da ake kiran shi watch time retention. Menene watch time retention? Ba wai ka yi videos da yawa ba ne, ba wannan shi yake sa ka samu kuɗi a YouTube ba, kuma ba wannan ne yake sakawa YouTube su wato monetizing maka channel ɗinka ba. Za ga in ka duba about ɗin wasu channels, za ka ga channels ɗin nan gabaki ɗaya thousands of views ɗin su kwata-kwata bai fi 50,000 ba, amma an monetizing YouTube channel ɗin. Ko kuma za ka ga views ɗin su ba shi da yawa, bai fi 500,000 ba, but amma suna samun kuɗi mai yawa. Ya za ka yi ya zamto cewa kai ma kana samun irin waɗannan kuɗaɗen da yawa? Hanyoyin da za ka bi shine, wato za ka dinga yin video ɗin da zai dinga riƙe mutane. Akwai videos ɗin da za ka gansu suna da tsayi, an yi su da tsayi, But amma ba sa iya riƙe mutane. Sai ga gashi dai akwai videos ɗin da yawa suna da tsayi, amma kuma ba a samun kuɗi da su. To YouTube abin da suke so shine suna son a yi videos ɗin da zai sa wato waɗanda suke tallata kayan kasuwancinsu su tallata a jikin videos ɗinka. Idan ya kasance videos ɗinka mutane ba sa iya daɗewa suna kallon shi, to YouTube za su ce wannan ba abokin tafiya ba ne, ba abokin harka ba ne, da haka ba za a samu kuɗi da shi ba. Sai ka ga sun daina ma saka advert sosai a jikin bidiyon ka. But amma idan suka ga cewa bidiyon ka fa in aka fara kalla har ƙarshe, ma'ana akwai wasu techniques da kake applying kake iya riƙe mutane. Wani lokaci yanayin salon bidiyon ne, wani lokaci saboda muhimmancin bidiyon, wani lokaci saboda bayanan da suka ƙunshi a cikin wannan bidiyon. To wannan sai ka ga cewa YouTube din suka ga ana kallon bidiyon ka kuma bidiyon ka yana riƙe mutane sosai, sai su dinga recommending bidiyon ka, mutane suna kalla, sannan kuma sai a dinga yawan saka advertisement a jikin bidiyon ka wanda zai kawo maka kuɗi. Kuma ka ga bidiyon tunda yana riƙe mutane zai saurin baka wannan number of hours of views da ake buƙata. Da haka ka dinga yin videos ɗin da za su dinga riƙe mutane. Bidiyon da zai riƙe mutane shine zai taimaka maka ka cimma burinka wajen samun kuɗi a YouTube, sannan kuma da samun dama a monetizing ɗin YouTube channel ɗinka. Ba wai yawan videos ba ne yake sawa ka samu nasara, a'a, retention, ka riƙe mutane. Sannan na biyu, wato videos masu tsayi. Video ɗinka, bayan ka yi video ɗin da zai dinga riƙe mutane, ya zamto bidiyon ka yana da tsayi. Yanzu an daina yin video kai wai minti 1 ko minti 2 ko minti 3 ka cewa za ka samu kuɗi a YouTube. A'a, za ka yi video ne mai tsayi. A misali, at least a ce videos ɗinka sun kai 8 minutes, 10 minutes, 15 minutes, 20 minutes. Kuma average view ɗin, a misali kana da bidiyon da ya kai minti 20, aƙalla mutane za su iya zama su kalli wannan bidiyon minti 15 ko minti 10. To wannan zai sa YouTube su dinga recommending bidiyon ka, kuma za ka dinga samun kuɗi sosai. Because yanzu a misali idan kana da bidiyon da ya kai minti 10, aƙalla za a saka talla a misali guda huɗu a ciki. To kaga mutum ɗaya kaɗai kana da wani Significant percentage na samun kuɗi a jikinsa. To let's say a misali mutane 10,000 sun kalla, ko mutane 5,000, ko 1,000, ko 2,000, ko 100,000, za ga kuɗin da aka dinga samu yana da yawa. Amma ya kasance bidiyon ka ba shi da tsayi, ba ka da samun kuɗi a YouTube. Ko da a ce videos ɗinka a channel ɗinka sun kai 100,000, amma videos ɗin ba su ma minti 1, minti 2 ba, za ga kuɗin naka ba wani mai yawa ba ne. Kai ga kuma wanda yake da channel, ƙaramar channel wanda ba ta da videos da yawa, sai fi ka samu kuɗi. Da haka video mai tsayi, sannan sai ka haɗa da wato bayanin da muka yi na farko na yadda za ka dinga riƙe mutane a cikin bidiyon ka. Wasu ɗan element ake putting sai a dinga riƙe mutane a cikin bidiyon ka. Sannan na uku, YouTube suna duba bidiyon da mutane suke maimaita kallonsa. Idan bidiyon ka kayi bidiyo, sannan za ga mutum ɗaya ya kalli wannan bidiyon, da ya kalli wannan bidiyon, sannan sai ya maimaita wannan bidiyon, ya ƙara kallonsa, ya kalle shi so ɗaya, so biyu, so uku. To YouTube suna nan because shi algorithm ɗin YouTube an yi amfani da wani technology ne da ake kiran shi artificial intelligence, wato AI. Shi AI algorithm yana acting ne just like a human being. So yana tracking ɗin duk wani wato activity da kake yi. Idan ya misali bidiyon ka wane ya kalla, sai ya ƙara dawowa ya kalla, ya ƙara dawowa ya kalla, to videos ɗin za su tagging ɗinsu a cewa waɗannan bidiyon ne suna adding ɗin value, kuma mutane suna son bidiyon, don haka mutane za su kalla. To idan ya kasance bidiyon ka mutane suna iya kallon sa over and over again, su dawo su kalla, su dawo su kalla, to wannan zai sa channel ɗinka ta ƙarfi, kuma ka samu kuɗi mai inganci, kuma ka zamto cewa YouTube sun taimaka maka wajen booming ɗin channel ɗinka, wajen recommending ɗin channel ɗinka wa mutane domin su kalla. Na huɗu, za mu ba da shawara ne. Videos ɗinka, kar ka ɗauka cewa wannan kayi videos ne kawai just like that. A'a, ka ɗauki videos ɗinka a matsayin kadara. Ya ideology ɗin kadara yake? Idan aka ce maka wannan kadarar ka ce, shine idan ka siya gida, me sai a misali ka siya gida 100,000, Da ka siya wannan gidan 100,000, za ka ajiye shi ne. Idan ka ajiye wannan gidan, bayan wasu shekaru ko bayan wasu watanni, gidan yana ƙara daraja ne. A lokacin da ya ƙara daraja, ko gida ko fili, in ya ƙara daraja sai ka siyar. To shi ma YouTube videos ka ɗauke su a matsayin kadara. Kar saboda kayi video mutane kaɗan sun kalla ka damu, ba haka ba ne. Wani lokaci YouTube ne ba su recommending ɗin bidiyon ba, shi yasa ka ga mutane ba su kalla ba, ba su san ma kayi bidiyon ba. So the more suka recommending ɗin bidiyon ka, the more channel ɗinka ta yi ƙarfi, za ga ana kalla. Wani lokaci za ga kayi bidiyo, idan kayi bidiyo mutane ba su kalla ba, boom, out of nowhere kawai sai ka ga mutane kawai sun fara kalla, ka rasa a'a ya aka kuma mutane suke kalla. To wani lokaci abun ne. Wani lokaci kuma bidiyon naka zai kasance a misali topic ɗin da kai magana a kai, a wannan topic ɗin a wannan lokacin baya trending, wani abu bai sa wannan topic ɗin yana trending ba, ko kuma wannan zamanin sa ya wuce, lokacin da zai yi popular ya wuce. To ana nan ana nan kawai sai wata magana sai ta cillo shi, sai ga kawai mutane suna searching akan wannan bidiyon, sai ga cewa YouTube sun recommending bidiyon ka, sai ga kawai mutane miliyoyi, ɗaruruwa, dubbannai sun kalli bidiyon. To in ka treating ɗin shi as an asset, wato kadararka, to kaga ba za ka damu cewa ko yanzu in na saka bidiyo na ba a kalla ba, ba a kalla, da haka zan daina yi. A'a, ba za ka damu ba, za ka ci gaba da yi. Saboda menene? Ka san cewa kadara ce, wata rana mutane za su nema. Yanzu a misali kana yin bidiyo ne akan labarai, sai ka ɗauko wani mutum kai tarihinsa, Da kai tarihinsa, a lokacin da kai tarihin wannan mutumin, mutane ba sa searching akan shi. Sai kawai mutumin ya aikata wani abu, kawai mutane suna ta searching akan wannan mutumin. To bidiyon nan da kai naka da kai na wannan mutumin da ya daɗe a YouTube ba a kalla, YouTube shi za su fara kallo, su fara recommending ma mutane su kalla. Sai ka kawai a lokacin sai kaga ka mayar da kuɗin ka, kaga ka treating ɗin shi as an asset. Don haka ka ɗauki bidiyon ka a matsayin kadara. In yau bai yi daraja ba, wata rana zai daraja. Sannan na ƙarshe a cikin bayanin za mu yi shine bidiyon da yake ana searching ɗinsa, wato searchable videos, wato topic ɗin da aka dinga tattauna akai ya zamto topic ne waɗanda mutane suna bincike akai. Wani lokaci ba wai topic ɗin da aka fi bincike akai ba yau da kullum, saboda in ka fiye yin videos ɗin da aka fi bincike akan su yau da kullum, wani lokaci wasu videos ɗin za su danna bidiyon ka, sai ka kai bidiyon ma ba a kalla, ko da an yi searching ɗin ba za a ga bidiyon ba, saboda wasu channels masu ƙarfi, wasu mutane masu ƙarfi sun danna bidiyon ka. Abin da zaka yi shine ka duba wani topic ne ake searching ɗinsa amma searching rate ɗin nasa yayi ƙasa. Da yayi ƙasa sai kasance ba a cika searching akai ba, to sai kai videos ɗin da yawa a irin waɗannan topics ɗin. To wata rana table zai juya, Waɗannan topic ɗin da ba a bincike a kansu, wata rana za a bincike a kansu. In aka yi bincike a kansu kuma, bidiyon nan naka za a fara dubawa, shi za a fara recommended, sai ga mutane da yawa sun kalla. Idan kana so ka gane cewa ya ake a gane mutane yadda suke yin wato searching ɗin bidiyo, kuma wani bidiyo ne ba a searching akai, akwai bidiyon da muka yi akan yadda ake amfani da wato wata manhaja ta Google wajen gano abin da mutane suka fi searching akai da wanda ba sa searching akai. Don haka za mu sa maka link ɗin a nan wajen, ko a nan sama, ko a nan ƙasa, ko a nan gefe, za ka ga wannan bayani. Ka je ka kalli wannan bidiyon, zai taimaka maka sosai domin ka gane ina ne mutane suka fi searching kuma ina ne mutane ba sa searching. Alhamdulillahi, duka-duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri namu na Widen TV. Ina fata kun inganta, kun ƙaru da wannan bidiyo da muka yi akan yadda zaka inganta YouTube channel ɗinka ta yi ƙarfi. Yadda zaka inganta YouTube channel ɗinka ta yi ƙarfi ya zo muku ne daga Widen TV. Da Allah, idan yau ka fara zuwa YouTube channel ɗinmu, kada ka manta ka danna mana subscribe. Idan kuma ka ji daɗin wannan bidiyon, wannan bidiyon ya gamsar da kai, ka amfana da wannan bidiyon, kada ka manta ka danna mana like. Domin danna like da kake yi shine ka taimaka mana mu ƙara samun ƙarfin gwiwa, kuma YouTube ɗin su ƙara recommending ɗin bidiyon mu ga sauran mutane, domin mu buƙatar mu shine al'umma su amfana, ba wai mu ɓoye ilimin mu ba, mu fitar da ilimin ne mutane su amfana. Ni ne naku Yusufuddin A Yusuf. Peace, I'm out.